Tafi. Yanzu wancan sati an kawo mana batu akan mutanen da aka ce wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnunin, irin wancan kenan. Shin mu yanzu ku kuna ga tsakani da Allah, ba su ba Allah suke ne, amma dai latariku lamul qasm ne. Yanzu wallahi wai billahi allazi sai mu ba iyayen gidan mu abin nan li sha'irin saboda mawaki majnunin tababbe. Kaga wa'ina iyayen wannan mutumin ne da ya ce bai buƙatar tallafin annabi, su ma haka suka faɗa ko? Bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursali. Ina annabi Muhammad ya zo da gaskiya kuma ya gaskata dukkanin annabawan da Allah ta'ala ya aiko su da saƙo. Ma'ana sun zo sun yi announcement ɗin cewa duniya ki rinka shiryawa fa mai cetonki yana tafe, rahmatan lil alamin. Duk annabin da ya zo abin da yake nan, kamar irin gwamna ne in zai wuce ana turo da ɗirka ɗirkan baburan nan ko da za su fito wanda ake kiran su menene ma no na gaban gwamna ne muke cewa ko da na gaban shugaban ƙasa. To duk annabawa fa na gaban gwamna ne. In ka ɗauki duniya a matsayin jiha, an lura wa a gwamnan duniyan kenan, su waye escort ɗinsa? Annaba gaba ɗaya. Jama'a ku duba fa ku gani ba, amma wannan ne za a ce ba a buƙatar wani abu da ya gare shi. Kuma lokaci guda wannan gwamnan na jiha, shi wancan mutumin da yake surutu yana buƙatar tallafi ba a gare shi, na inji da shimfiɗan masallaci da abun makaranta da shinkafar dafawa a gida da waye. Ƙila ma kwangilar da aka ba shi ya kawo masa kwangilar, suka yi sayin ya karɓa ya fara. Don wannan aikin nasu gaskiyar magana ta ratsin nan a musulunci gaskiyar magana kwangila ce, ko baka kwangila ce ta hana na waje su fahimci me addini yake. Ta ratsin musulunci a hana na waje ya fahimta, na ciki ma a fidda shi a koras, ba musulunci yake ba. A to yanzu Allah da ka raba mutum da neman ceton annabi da sunan kai ne mai shiryawa, ai gare ya haƙura da shiryar taka. Wani na ga an turo yana cewa shi wallahi in dai Buhari ya je aljanna to baya san aljanna. Na gan shi an ɗoro a sama ya ce shi ya rantse da Allah billahi allazi la ilaha in dai Buhari, in dai aka saka Buhari aljanna shi ya haƙura da ita. Wannan wani irin yaƙini ne shi? In dai Buhari ya shiga aljanna to na aljanna ta Buhari bai santa. Tambaya, ina da mutanen da suke cewa wani bawan Allah da ya ce in dai iyayen annaba a wuta suke to shi ma aka yi shi wancan wutar. Wutar da aka yi sai da Amina da Abdullahi, muka ce mu ma da aka yi macen aljannar da ba sa ciki ba ma santa. To wannan mutumin da ya magana shi ma ce in dai aljanna, in dai Buhari yana aljanna shi bai san aljannan nan ba. Aljanna Buhari tab yanzu ba ga ta ba ana ciki yan Najeriya ko Roman demokradiyyar Buhari ana da murkuɗaya mai daɗi ne. To kaga ashe tsohon da yayi dabara. To wannan shi ne yake ta abin nan, innakum ladha'iqul azabil alim. Yanzu ya kama cewa annabi ya zo da gaskiya kuma ya gaskata annabawa. Es ya fita. Annabawa sun ce zai zo, gashi ya zo kuma shi ne ba makawa, in kuma da wani ku kawo shi wanda ba shi ba. Dan Bodo ya ce Ibrahimul Magharibi zai bayyana. Ibrahimul Magharibi ya zo ya gaskata Dan Fodiyo, ya gaskata waliyan da suka yi magana kafin zuwansa. In kuma kuna da wani wanda ya kamanta abin da Dan Fodiyo ya faɗa, ku kawo mana shi. Mu mun riga mun samu mun kama mun riƙe gam, muna tare da Ibrahim al-Maghribi wanda Dan Fodiyo ya faɗa mana. Idan da wani to shikenan. Ja'a bil haqqi wa saddaqal mursali, shi ma ja'a bil haqqi wa saddaqal awliya. Sheikh Ibrahim al-Zakzaky hafizahullah, innakum ladha'iqul azabil alim. Wallahi ku za ku ɗanɗana azaba mai raɗaɗi. Yanzu in muka ce billahi la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya suna ɗanɗana kuɗa, mun yi ƙarya? To su ma haka aka ce musu innakum ladha'iqul azabil alim, billahi ladhi kuna ɗanɗana kuɗa in mun kaddara a lahira ake, ko kuma ladha'iqul azabil alim, billahi ladhi za ku ɗanɗana kuɗa ku a lahira. Yanzu ɗan Najeriya yanda ya makale a Buhari ɗin nan, in ya ce yana tare da Buhari har lahira, shi ma zaka iya ce ma, zaka iya ce ahalin Najeriya innakum ladha'iqul, wallahi za ku ɗanɗana kuɗa. Nan ba wani abu aka fara ba, an lura? To shikenan. Wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun, dan ku ba abin da Allah zai saka muku da shi sai abin da kuka aikata. In khairan khairan, in sharran sharran, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ka gani ko? Ka gani? Yace illa ibadallahi almukhlasina, sai tatattu daga cikin ku. Wane ne aka ce mana? Manala ya ce mana uhuyu amrana, rahimallahu man ahaya amrana. To.
Duk wanda ya raya al'amarin manzon Allah yana daga cikin ibadallahi al-mukhlasin. Shi aka ce mukhlasin, wanda aka ware. Sai wanda aka ware. Idan an je filin kiyama, sai da Zahara ta fasara ita ce Allah ya ce akai, ta ce masoya na Allah, ya ce zaɓo su. To mukhlasina da an sa musu lamba, yanata yanata, duk za ta gani, da ta dago za ta gansu. Su ne ibadallahi al-mukhlasina. Ko Iblis da ya ce zai batar, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina ko mukhlisina. Akwai mukhlisina da ismul fa'il, wanda kai ne kawa da kanka kace ba kai ba Buhari duniya da lahira, kana cikin ibadar lahil mukhlisina kenan, kace Allah zaka bi kadai. Ko mukhlasina wanda aka yi wa shaida cewa man amila salihan, an lura, fa huwa mu'minun. An lura? To in ka shiga cikin wanda kai imani kai aikin ƙwarai, kai kana daga cikin ibadar lahil mukhlasina. Man abin nan, man sarrahu an yi haya hayati wa yamutu mamati wa yadkhul jannata allati garasaha rabbi fali wali aliyin min ba'di, wanda ya wilaya ga Imam Ali bayan manzon Allah yana daga cikin ibadar lahil mukhlasina. Wanda ya tawaye ga azzaluman da suka cuci Ahlul Baiti na yanzu, ibadar lahil mukhlisina mai kasara kenan. Kun lura da wani abu? Akwai ismul fa'il ne, akwai nan ya zo mana da ita a cikin mafa'uli. Ibadar lahil mukhlasina wanda annabi ya wa shaida cewa in ka ba Ali la halatu. Ana nan ana wannan tacewar, mala'iku suna tacewa. An lura? Ko mukhlisina wanda ya tawaye daga azzalumai, shine ya zaba ya ɗauki Allah shi kadai. Imma ya zo a fa'il, imma ya zo a mafa'uli. To nan mai Hafsu ya kawo mana da ita a matsayin ismul mafa'uli. To shikenan ya ce to wayannan ulaika lahum rizqun ma'lum, wayannan suna da arziki ma'lumun, abun sani, wanda aka daɗe ana faɗa mana na abin da ya shafi ni'imomin aljanna. An lura cewa ni'imomin aljanna da aka sanar da mu, ko nan mun sha karanta, kuma yanzu ma mun ji an kawo wasu, ko cewa wasu za a saka su a wuta, wasu kuma zai zamo sun sami kuɓuta, sun shiga gidan rikiti ba. Aka ce ulaika lahum rizqun ma'lumun inda Allah wa man lahu rizqun ma'lumun fi kamalir raha. Duk wanda ya samu wannan rizqun ma'lumun din, to yana daga cikin cikakkiyar raha, cikakken hutu. In kana neman ɗin hutu na hakika, shine wanda ya samu rizqun ma'lumun. Rizqun ma'lumun, me ya rizqun ma'lumun? Yace fawakihu yatafakkahuna biha, abubuwa ne na jin daɗi waɗanda suke jin daɗi da ita. In aka ce fawakihu, an buga wata a kayan marmari, ma'ana kayan ƴaƴan, kamar aka ce fakiha, kamar ana nufin su goba, su tuffaha, su lemo, su waye. An lura? To amma nan sai aka dunkule dukkanin rikici ba aljanna, aka ce fawakihu, duk wani kayan jin daɗi na farantawa shine rizqun ma'lumun din. Abubuwa ne na more rayuwa ka kaf aka ba su, ba abin da za su nema. Amma sun nema ko da babu a nan za a yi musu. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yatafakkahuna biha, suna fantama, bari mu ce suna fantama, suna jin daɗi da ita. Wahum mukramuna, sannan mukramuna nan ma allura ta an ce ibadallahi al-mukhlasina ko, to shi yasa nan ma aka ce mana mukramuna, ana girmama su. Mala'iku suna buga ganga, suna musu fareti, suna sara musu ƙi, ana tagawa. Mukramuna kenan. Ya laita qaumi alamun bima ghafara li rabbi waj'alni minal mukramina. To suna mukramina ɗin nan a aljanna ga daɗi kuna sha, kuma ana ta kiɗa, ana muku waƙa, ana kiran sunan kowa ɗaya bayan ɗaya, ana taro, musamman irin yankin ƙauyuka. Ai kaga duk shekara sukan yi wani biki ko masu kuɗi, an ci gero ko an ci wake ko an ci kaza kaza kaza, an ci tumatir ɗin yan Zaria ne ko da barkono, an ci tsidi. To sai a zo a kirawo ajilo ko ya ta kira ɗaya bayan ɗaya na masa waƙa, yana balantiya na naira. To shine abin da ya shafi mukramuna kenan. Yanzu ajilo shine mukramun a nan gurin, tunda shi ake zo ana karramawa da kuɗin. Su kuma can su za a waliki, su za a waƙa, su yan aljanna. Ka ji bambanci? Ku ake zigawa, mai zigawa kuma shi ke muku kyauta. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah kenan. Wancan misalin da muka kawo, kawai ne ya ɗauke shi a wani abu. Ya san dai ba wani problem, amma ka san akwai yan rigima. Ai ce to kaji wai ajilo, wai ajilo aljanna. To aka ce ma ajilo ba zai je aljanna ba, ba gara ajilo da wancan malamin ba. Na gama an masa raddi ai da waƙa Shata ko mun tsaya ga Annabi Muhammad, daga raddin da ake masa. Kuma tabbas wani ba Allah akwai wanda ya mafarki da Shata bayan mutuwarsa, ya gan shi bai ce aka yi ci waƙan nan ɗaya, Waƙan nan ɗaya. Ya ce wace? Ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu na an shada ba.
Wani kuma mala an ce akwai lokacin da watan azumi bai yin azumi kuma giya yake sha in kan ce.
To a yau daman kuma Allah mun tuba. To kai kana ji dan Idris yake kuwa? Ai ya zai kiriniya. Wancan mutumin mai maganganun nan na ko menene? Eh, Azikiwe sunansa ko? Azikiwe. A ya ka sunansa ko? Na ma ma riƙe sunan saboda ni da jawabin ma da mu da saurare shi ba, saboda yan taratsin nan kana biya sai su bata ma lokaci, kana cikin tafiya ka kawai sai wani ya ma taratsi, ko baka lura ba, ana cikin tafiya ka. To saboda haka wannan mutumin ya zai gan zabara. To mu kura mu na gasu nan su ake zigawa, su ake wa kyauta. Yukrimuhumullah, Allah yana karrama su fi jannatin na'im, a aljannan ni'ima. Allah ka taimake mu ba dan halin mu ba. Zatin ni'imati ala sururin, suna kan gadaje, jam'u sarirun, gado wanda na kawo na irin nasara kai gadan nan na alhazan da inda mutum ya babba ne ko dan hakimi ko wani abu za ka shi an fito da shi ƙofar gidan ajiye dan siriri, an gana ma a mai da shi kujera, an gana ma dan dago shi yayi sama haka. To shine ake kira da sarir, gadan da za a hau a ta sururi, ana taɗi, ana fira, fadawa sun kewaye sarki yana kai yaki cikin gida. To wannan kowa sarki ne a aljanna. Saboda haka ala sururin, kowa yana kan irin wannan gadan nasa. A abin nan ya tasa'aluna mutaqabilin, suna fesin ɗin juna, ba'dhum li ba'd abin nan yumatti'u ba'dhum bi kalamil akhar. Kowa yana jin daɗin zancen kowa, kowa yana bai kowa labari. Ka san labari, in labari ya labari, majalisa ta majalisa, an ci an ƙoshi, gero ya zo gida da dawa da waye, ga shanu sun da ya kiwo suna ma ƴaƴan sun tare su ana ta. Tun aka zauna a inuwa ana shan sanyin inuwa, ga kukan tsuntsaye, ga fura da mamiya, ga nono. A duniya ma fa kenan. To shi kenan sai ga ana ta jin daɗin wannan ya kawo labari, wannan ya kawo nasa. To balantana kuma aljanna gani ko wai ne yake cewa ya yumatti'u ba'dhum bi kalamil akar wa liqa'i, da haɗuwa da shi, wani an daɗe kaza kaza, ai ni rabona da ganin ka, ai tun waƙiya nan da na yi shahada wallahi Abuja ko mana Abuja ko a Zaria ko a Gyalle, ka tuna lokacin da muka ɓuya bayan wani adai da sau sojoji suka buɗe wuta fa kawai shi kenan daga nan sai a nan, wallahi sai nan, kai mun gode Allah kaza kaza, haka zaka ji ana ta ba da labarai haka, an lura. Shine sai yake cewa kuma bayan wannan ma yutafu alaihim bi ka'sin, ana zagaya su da kofuka min ma'inin, na abubuwa na abu ma'inin, abu mai gudana wanda bai karewa. Shi kansa kofin ma'inin ne jama'a. Yanzu kowa ya ce aka ce wannan wayan in ka sayi ta cajin ta bai kariya, ma'inin kenan. Ko a ce wannan lemo ne, sabon lemo ne aka yi, ɗan Hezbollah ne suka yi shi, ba zan faɗi sunansa ba, Kano ne sai ya daina sha. An lura, in ka saya roba bai kariya, ko kuma a ce ga lemo jama'a, ga na sabon lemo ya fito, roba ce ba ta fi robar Lakasera ba, amma in ka saye ta har Ramadana ya kare insha Allah ka dinga buɗe baki da ita kullum, sai dai ka buɗe ka sha ka ajiye. Ma'inin kenan. To kasin min ma'inin ɗin nan shi ma zai iya ɗauka haka, kofin in aka kama in ka kurɓa ka ce kai ka san akwai abin da in ka kurɓa sau ɗaya ka ce kai ina ma kofi uku da ce a kawo mu, to sha kurmin ka. In na Allah ne in ka ce ina ma kofi 1000 ne, to nan ɗayan ya ishe wannan dubun, ba zai ƙare ba, ka dinga sha, shine ma'inin ɗin ai. An lura ko a abin da aka ebo mai gudana, kofi nan abin da aka ebo na ma'inin, ƙoramar nono, ƙoramar zuma, ƙorama komai, ko famfo na fura, komai ma'inin ne bai ƙariya. An lura? To za a dinga zagaya su da wannan kofuka. Ka san nan aka ce ma in an ce kofi, in mun koma istilahi na mai shayi, in muka ce kawo mun kofi ɗaya mai shayi, to mun san me ake nufi ai. Kaga ba zai ɗauko ma kofi ba komai bai ajiye ma ko? Yawwa, haɗaɗɗe kofi ne wanda ya amsa sunan kofi. Na kofi ɗaya nawa? Zai ce ma ƙila ya ce 1500, ce to haɗo mun kofi biyu ni da abokina. An lura? To shine. To na aljanna ba sai an biya ba, kasin kenan. An tuqaddima mala'ika lahum alka'as allati fiha min khamrin. Kun ji fa? Mala'iku za su kawo musu kofuka wanda a cikinta akwai khamrin, khamrin giya ta lahira, shine ma'inin wanda kuma ba ta ƙariya, ma'inin mai gina jiki ba mai cutarwa ba, ma'inin ma'inin ma'inin. Ka san giyar duniya ai tana lalata jiki ko? Akwai wani da na gani kwanaki an ce daga cikin 'yan takara mai kyarmar nan, Haka wasu suke faɗa in ta inganta. Kuma lallai haka giya take a mutane. Tana lalata ƙashin mutum. Shekarunsa bai kai ba kawai kaga yana tsama kif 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 kif, ƙashinsa yana lalacewa. Ɓargo ta an ce tana shanye ɓargo. To kaga ita ta duniya kenan. Amma ta lahira sai aka ce mata kamrun ce ma'ina, mai gina jiki ita, maimakon ta tsotse kai a area ga mutum yana yin mulmul bulbul. An lura, ma'ini kenan, mai vitamin A ce ita. Ka gani ko? Shine ce jarun mai gudana jiki, da kuma a hakikanin ta ma ita ma mai gudana ce. In ka kurba tana bubbugowa, kuma ba ta cika kofin ya rinka zuba ba. Da ka kurba ya dawo ya cika, da ka kurba ya dawo ya cika. Kai, Allah da ni'ima yake. Korama a hannu, ka san ana cewa duniya ko a tafin hannu. To wannan allan na hannu a kofi, a zuba ma allan kofi gaba ɗaya allan ce a kofi. In wannan hikima ta Allah alaji, ka san wannan ma ne ya ja mamaki. Yanzu ba ga littattafai a wayoyi ba, gata ya su cika maka suto suto na labirari, littattafan da suke a cikinta suto suto za ka yi na labirari. To wannan ma ya ishe mu aya. An lura, bai da'a haka yake faraƙwal, ai safa'iha faraƙwal, ma'ana mai kyan gani, bai wa mai kyan fari, mai kyan gani, lazzatun kuma ga ta mai daɗi, lisharibi na ga masu sha. Ka san lafiya gaulin, ya ce babu gaulin a cikinta. Gaulin shine cutuwa ko alcohol. An lura, shi ma zai shiga gaulin. Gaulin ɗinta kashe lalata jiki. Lafiya gaulin ta lahira ba ta da gaulu, kuma ba ta da ka kurɓa ka ji ba daɗi. Ka san wata akwai giyan ma ba da kwata kwata ba daɗi ga kamar shayi da ake na yan masu gadagi. Wani shayin ka kurɓa ka ji kamar kai kuka, ko baka lura ba, amma kuma haka ake so. To shayin aljanna na yan gadagin aljanna shi bai da wannan in ka kurɓa ka ji kamar kai kuka. A'a, shi shayin ne irin naku ne na yan gadagi, amma an daɗaɗa shi can saboda gwanin shayi ne ya sa aka yi. An lura, ka sha kayan gaba shayi. An lura, to shine. To shi ma ka ce lafiya gaulin, ba cutuwa a cikinta, fasadun kenan, kama fi kamar duniya, kamar yadda giyar duniya take lalata jiki ne, lalata ƙwaƙwalwa, mutum ya taɓu ya ta maganganu marasa kyau. Wala mu anha yunzafuna, sannan kuma ba za a kore su ba gabaninta. Ka san yanzu idan mutum ya je gidan giya ai ko in ya sha ta shago, ƙila ya manta ya shanye ta kuɗinsa, sai ya tashi wajen manajan ce zai ƙaro, kuma ƙila bai da ko ƙwandala. An lura, ya ce wannan ku jefa shi waje. Ya tattarkato shi yana faɗa kan tebura, yana karo da wannan da mamaki kwalabe wasu su faffashe, a ce ku dai fitar da shi waje. Shi yasa daman an ce oba suke karɓar kuɗin yan giya, musamman wanda aka riga an san in ya sha kan ya fita sai ya yi ɓanna, ya dinga faɗuwa akan abubuwa faffasa. Daman an yi jotin a kuɗin da za a karɓa a hannunsa, da yawa ake karɓa. In ya fita iya adadin ɓannan da ya gobe, in ya zo ya ce to kana da canji jiya ka fasa mana kwalba kaza, ka karya mana benci, ka yi mana amai, an sa mai aiki ya share, da ka fita waje ka faɗa cikin kwata, ka ɓata mana tayil, mun sa mai wanki ya wanke, saboda ga lissafin ka. Ya ce oga kenan, wallahi ba ka rabo da zolaya, to yau nawa zan baka kenan? Sai ya ba da wani kuɗin a ƙara ajiya. In bai ba da oban nan ba, a ba zai shiga musu ba, saboda an saba ƙa'ida definitely inda ya zo sai ya yi ɓanna. To sai a karɓi kuɗin da duk ɓannansa dai ba zai wuce wannan kuɗin nasa ba. Da ya gama sha dama ya ce to jama'a ku shirya fa, alhaji zai fita. In yayi ya tsaya duba gaba kan ya da sai wajen abin da ya shafi manaja. To dama an tanadi wanda zai kwana da shi, sai a juyar da shi ya bi hanyar da ya taɓa na da ɓare-ɓaren zai fita. Duk wasu tattare wannan kayan sai an biya su kuma a kuɗinsa. Ka gani ko? To irin wannan kenan daɗa. To wancan ita wala mu an hanyoyin zafuna ai yuskiruna, ba sa sa su maye, ba a mayantar da su again. An lura, ma'ana ba za a gansa a ce kayi mariza, shine yunzahuna, kayi mariza ka sha kaza, a ba ma za a gane ba. Ka san ko yanzu ai akwai wata giyar da in ta fice in suka sha ana ba su limit na lokaci, dole dai sai an yi hauka, amma dai za a ce haka je gida alaji. Shi yasa mutum har zai tuƙo mota ya zo gida, sai dai in ya zo gida uwar gida ta gane, ta san cewa yau ma an sha wabar. An lura, wani lokacin an kwanta bacci kila har sai 12 rana, in kuma ta sake ta tashe shi ta ƙwallo da ita, ta mata ɓari da kaya, ita kuma ba bil, Balle ba irin na gidan giyan ba. To shine dai alal aqalla yunzafuna yaskiruna wa indahum a zawjatun, sannan kuma suna tare da mata. Su ake magana? Gidan giya aljanna, gidan jiya mai lasisi. Gidan giya mai lasisi, ga giya ga mata. Amma a ina ne ake wannan magana? A aljanna yawwa. To saboda kada mutum ya ce a shi kaga laya lago, a ba lafiya ba. In ka sha ta nan ba ka da can. Ga kuma kai ta faɗa kwata duk ka fafasa goshi. A kai ka kabari tun nan mala'ika ce me ya fasa mana? Ya ce ya tab Allah ya kiyaye. Ko kasiratu tsarbi kuma wa'anda su an riga an yi, akwai waya ko har da kyamara ma yanzu wata wadda ake in ka leƙa ta aka saita ta da idonka shikenan. Ko wani ya zo zai ɗau hoto, in dai ba idonka ba ne ba ta buɗe ba ta ɗauka ba. Haka waya akwai mai finga, akwai mai fuska wadda zaka kalle ta da fuska, in ta ɗauka ta riƙe, in ba kai ne ka kalle ta ba ta buɗe ba. To qasiratu tarfi su ma haka ba sa kallon kowa sai kai. Da kai aka saita su. Mata ne ga su nan, balle ma ka ce kan wani ya ga ta fi tasa kyau ya zai ce mata ji mana. Oh, gashi dai a wajen duk tare ake, mutane ne rututu, amma ba ta kallon kowa sai kai. Idan kana da 100 a wajen, ina da 100, wancan yana da 100, wannan yana da 100, muna zaune guri ɗaya. Duk ɗarin nan idan kowace bai kan kowa sai naka. Kowace idan ta bai kan na kowa, nata kawai take gani, ba ma ta gana wata balanta ne. Kai Allah da hikima yake jama'a, ko wannan sai ta shi ma ai ya isa a jinjina Allah a kansa. To shine qasiratu tarfi, ai qasarat ko qusirat a'yunuhunna ala azwajihinna, iya mazan su kawai suke gani. Ka gani ko? Shine yake cewa inun ɗin nan yake cewa jam'i ne, qasiratu tarfi inun jam'u aina'a, masu kyawawan idanu shine inu, idan da ya amsa ido, wannan an gani ka san wannan ido ya ido walwal, an lura? Shine to ake nufi da ma daƙa da kan ido, idan da ya amsa ido. Yanzu amare in za su yi aure ko haka dai wata ma in ta ga dama ta dan burge mijinta, in ta ga dama sai ta je a yi mata wani abu a ido, ko har da wani zabgegen gashi da ake aka wata rana wata ta sawo mijinta bai saba da ya ce kai haka, ya ta maza ta daddaye ta ce ai na sawo ne dan in burge ka, ce tab ya yawa. Yana zama ga zama abin nan na kai yana gani ya ce kai ya haka, to kaga ya ta maza ta daddaye ta ce a ya za mu burge da mai gida na, ai da na samu ne na gwada ne testing ne kuma tunda bai ma ba shi ke da ce a ba ya yawa. Ya ɗauka ko bori da ko kuma ba ita ba. To kaga na lahira shi kuma an yi daidai da kai, ya ma an ga gani sai ya burge ka dole, an lura? To shine ainun din wannan jam'u aina a kenan, ai wasi'atul uyun, masu yalwar ido, ka annahu nabidun maknun, kai ka ce bidun ne maknun. Bidun kamar misali yanzu mun kunna kwai, an lura, ko wani farin abu wanda aka kawwane shi aka taskace shi a inda farin ba zai ragu ba, ba zai datti ba, sai dai ya rinka ƙara haske. Bidun makanuna, an lura? Ka san kamar wannan azurfa ce, ai tana yin datti a kai ta a gyara. Amma kamar wannan dutsen ko na abin da ya shafi yaƙutu ko, kaga ta cikin sa ai akwai wani abu wani haka da zaka rinka gani. To wancan na cikin shine ido ne aka yi shi gashi nan, kai ka ce kariya aka bashi bai lalace, sai dai ya rinka ƙara haske, ya rinka ƙara kyau. Bidun makaruna a ce wani farin abu ne wanda aka kawwane shi, ana kwatanta shi da gwanduwar cikin gulab. Gwanduwar cikin gulab in ka kunna shi, gulab ɗin kuma shi ma bari mu ɗauko na sola. Ka san wani lokacin in na nefa ne jan nan wanda ga yayi yawa hasken ko yana ɗan yin zafi. To dai ka auna da duk wani nau'in wani abu da ka sani da za a saka, yana lu'lu'i mai haske kuma a kawwame yake, an kewaye shi kamar da ƴar kwalba da ta kare shi. Haka idanun sa yake, yana walwali, kwalban ma tana walwali. Ka gani ko? Wasi'atul uyuni ka annahunna bidun makanunun, shine ya ce musawwinun, musawwinun ay mahfuzun anil fasadi, wanda aka ɓoye shi daga abin da ya shafi fasadi, a ya lalace ko kuma fasadi bata taɓa saɓon Allah da shi ba. To ya buƙa ala safa'i, yana wanzuwa kan kyansa kullum bai lalacewa, wa bayadihi da kuma farinsa. Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, su yan aljannan sashi ya kalli sashi suna tambaya juna akan rayuwar duniya da aka sha, ya tahadathuna suna tattaunawa. Qala qa'ilun minhum, sai wani mai faɗa a cikin sa sai ce inni qala ni qarinu, ai ni kuwa ina da wani jalisu fi duniya, Abokin zamana a duniya, ko abokin prime ɗina a group, ko ɗan ajinmu, ko ɗan garinmu, ko ɗan unguwanmu, ko ɗan gidanmu, ko mai musanta abin da muke ya ce wai ba Ali manzon Allah ya ce abu a bayansa ba. To yau gashi nan an ce khairar bariya ya zo da mutanensa, mun zo. Ba mu ji an kira wani ba. Bari ni ko in kira shi in ce masa ya ce ya zo ya ce masa a innaka laminal musaddiqi, wai da Allah kai ne a daidai ba ko? Kila ya ce masa ba na son wulaƙanci. Kamar ya wulaƙanci, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Ba nan duniya suna mana ba? To shikenan. Daɗa shi ma gobe kiyama zai mutum zai ana cikin tattauna zai ce ga ina da wani makoci na ko bari in kira shi. Ka kamar yanzu ko a waya ai ana yi. Ka ce bari in buga masa waya, sai in kira sai sa hands free. Wani salamu alaikum ya sai Baba Buhari ce wallahi zan da a kusa nake sai na fasa ma baki, kuma da kila yana cewa sai Baba Buhari ko yawwa. To da Buhari ya dai Buhari ya gaje ga ina da wani makoci ni ga Allah haka tuna mu a Lagos ne muka zauna da bari mu ga lambar sa ko tana nan, sai ka ba da kyar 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 ka kira hello a alan liti sai Baba Buhari ya ce wallahi inda ina kusa da kai ka san mazauna Lagos sai na fasa maka baki wallahi tallahi yanzu ni ba ruwana da Buhari. An lura? To kamar irin wannan ne. To aljanna ma za a irin wannan abu. Kamar ana bi da sai ce mutum ya tuno da wani abokin hamayya wanda yake cewa wuta za ku da kun mutu wuta za ku. Sahabbai ko ba ku san sahabbai? Shi bai ma san sahabban ba. Kwata kwata bai ma san su ba. Bai san su ba wallahi tallahi. Sam. Ka gani ko? Bai san su ba. Ka gani? Sai mutum ya samu kartin maguzawa yana ba su kariya ya ce wai sabon annabi ne. Maguzawa yana ba su kariya sai ya ce wai sabon annabi yake bai kariya. Ga sahabban ya tsallake kuma. A gani ko? To daɗa wannan shine insha Allah ina ganin kamar ita ce aya ƙarshe ko da muka karanta a nan yanzu. To za mu yada zango a nan sai Allah ya kai mu gobe, Allah ya ba mu tawfiki, ya raba mu da faɗa haɗarin rayuwa, alfama annabi da iyalansa, ya taimaki sai da ƙara masa lafiya da malama Zina. Allahumma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.